Ko muka je Najeriya, shugaban kamfanin mai na NNPCL a Najeriya Mele Kyari ya musanta cewa har yanzu ƙasar tana biyan wani kaso na tallafin man fetur. Wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da rahotanni ke cewa kamfanin shi kaɗai yake shigar da mai Najeriya, duk kuwa da cire tallafin mai da kuma barin kasuwa ta yi halinta da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta ce ta yi. An dai ce hakan na faruwa ne sakamakon yadda masu zuba jari suka rasa dalar da za su shigar da mai ƙasar. To shin koya masana suke kallon wannan batu? Tambayar kenan da Usman Minjibir yawa Dr. Ahmad Adamu, masani a fannin mai da iskar gas kuma malami a Jami'ar Nile da ke Abuja.
Kasan su 'yan kasuwa, idan aka ce an buɗe kasuwa, za su ɗan ja jiki su ɗan tsaya su gani. Shin kada in saro mai na da tsada a zo kuma a ce wannan tallafin kuma a dawo da shi? Kamar yadda ake raɗe cewa har yanzu ana cigaba da biyan tallafi. So kaga dole yanzu ita NNPC, tunda kamfani ne na gwamnati, to kuma ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, don saboda in ta yi ƙasa a gwiwa kamar za a ce gwamnati ne ta gaza. A ko sai sun nemo kuɗin da za su ringa shigowa da shi daga wurin masu ba su kuɗin shiga ko kuma abu na jari. To abu ne zai ɗauki lokaci kamar shekara ɗaya kafin an ganin mutane su ga shigowa da man fetur har yayi yawa da za a iya ganin gasar da farashi zai iya yin ƙasa.
To kenan za a iya cewa tunda NNPC ce take shigo da mai, to wani subsidy kenan ake biya?
To, ka san shi tunda shi shugaba Tinubu tun a farkon rantsuwar shi ya ce ya cire tallafin. So kuma sai kasance a daidai lokacin ne kuma kullun dala sai ƙara rugujewa take, kuma farashin ɗanyen man fetur sai sama yake ƙara yi. To wannan sai ya sa idan har kuma ya ƙyale 'yan Najeriya su dinga biyan kamar yadda kasuwa ta kasance, to farashin man fetur a gidajen mai zai iya kaiwa har ₦1,000 a kowace lita. So kuma wannan ga tsananin talauci ya yi yawa a Najeriya, gwamnati ba za ta iya yarda hakan ya faru ba. So shi sa ta kila ta bayan fage ta bullo da wannan subsidy din ta bashi a 600 da ɗan wasu abubuwa a sama, wanda kaga yanzu inda za a saida shi da kasuwa take da sai ya ɗara haka.
To amma kuma ga shi shugaban kamfanin na NNPC yana cewa ba wani subsidy, an riga an cire. Me ke faruwa?
To, ka san shi abin da suka faɗa maybe akwai dalilansu na kamfani ko kuma na gwamnati, amma su masu harkan hidima da dakon shi man fetur ɗin sun faɗa cewa akwai hakan. Sannan kuma ba mamaki ba ne ba, saboda yanzu duk alƙalman da ke sa man fetur ya ƙara tsada sun riga sun faru, amma kuma ba a ga mai ya ƙara ya canzu ba a gidajen mai. So kaga wani abu ne wanda ƙila abin da suka faɗa daban, abin da kuma yake a kasuwa kuma wani abu ne daban.
Idan har mutane masu kamar hannu da shuni suka fara shigo da wannan mai, ba NNPC ita kaɗai ba, kenan man zai yi ƙasa ne ko kwa sama zai yi?
To ya danganta da yadda suka saro shi, don koya ko ake da gasa mutane da yawa suna shigowa da shi, in suna shigowa da shi da tsada dole sai da shi da tsada. So abin da ya fi cancanta inda muna so mu sauko da tsadan man fetur a gidajen mai ya ta yi araha, dole sai an samar da matatun man fetur a gidan Najeriya. Wannan shi zai rage kuɗin da ake kashewa wurin shigowa da shi da ƙasashen waje da kuma buƙatar dala mai tsada wurin shigowa da shi, wanda inda a gida Najeriya ne kaga baka buƙatar dala wurin saro ko kuma sai da man fetur a tatacce, kuma baka buƙatar kuɗin dako daga wasu ƙasashe masu nisa. So idan aka yi haka, matatun man fetur na Najeriya su ne dama ginshiki ko kuma wasu ƙa'idoji da ya kamata a cika farko kafin a cire tallafi. So kaga an cire tallafi, amma kuma duk wani tsada da ya faru daga ƙasashen waje, tsada ko ta dala ne ko ta man fetur ne, sai mun ganta a gidajen mai. So kaga kamata ya a ce kafin a cire tallafi an samar da waɗannan ƙa'idojin na musamman ma na shi matatun man fetur a gidan Najeriya, ta yadda ko da an cire tallafin man zai arha.
Dr. Ahmed Adamu kenan, masani a fannin mai da wato iskar gas kuma malami a Jami'ar Nile da ke Abuja.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.